على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayenmu mata masu albarka na wannan gari na Kumo a Local Government, barkanmu da asubahi, barkanmu da kasancewa yau 9 ga wata ne? 9 ga watan Ramadan. Allah ka samu cika da imani. Shekara ta 1445 hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 19 ga watan uku shekara ta 2024 a lissafin Turawa. Muna darasi na bakwai, zama na bakwai a wannan karatu namu da muke gabatarwa na darussa na musamman ga iyaye mata, tarihin matan annabawa. Tarihin matan annabawa. Muna ta bugawa dai, muna ta fafatawa. Mun karanta tarihin matar Annabi Adam na Hawwa'u. Mun karanta tarihin matar Annabi Lut. Mun karanta tarihin matan Annabi Ibrahim. Guda nawa ne ma zan tambaya an jima kaɗan, za a gaya mun sunansu gaba ɗaya insha Allah. To yau za mu gangaro ɗan Annabi Ibrahim mai suna Annabi Ismail. To yana da shi ma ya yi aure kuma yana da mata. In kin tara tarihin Annabi Ismail, yanda irin wahalar da ya sha da aka yi ƙoƙarin a yanka shi, Allah bai ƙaddara ba, yana shekara 13. To shi ma ya zo, mahaifinsa ya tafi ya bar shi shekaru da dama, can ya kewayo sai ya zo ya tarar da shi cewa shi ma ya yi aure, ya girma. Daman idan mutum ya girma, to ba sai an ce ya aure ba ma, shi da kansa zai nemi ya yi. Haka Allah ya yi mu, halittar mu ce haka. Dan adam bai zai iya rayuwa ba ba tare da ya yi aure ba, ba daɗi, sai dai mai larura ko mai matsala ko wanda yake da uzuri. Ko namiji ko mace a cikinmu, kowa dole ya sha'awar ya yi aure, don aure sunna ce ta Annabi. Sayyidina Ismail alaihi salam nabiyun karim, annabi ne mai karamci. Allah ya yabi Annabi Ismail, kuma Allah ya ba shi annabta, an naɗa shi a matsayin annabi kamar yadda aka naɗa babansa a matsayin annabi, kuma aka mai da shi manzo. Sannan Allah ya fifita shi akan sauran mutane da yawa. Allah ya faɗa cikin suratu Maryam, wazkur fil kitabi Ismail. Shine dai wannan Ismail ɗin da muka karanta tarihin shi, ɗan gidan Annabi Ibrahim. Allah ya ce innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiya. Mai gaskiyar alkawari ne. Allah ya be shi da gaskiya, Allah ya karɓe shi da kulawa da alkawari. Duk mutumin kirki haka yake, kuma ana so ya koyi da annabi. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati. Allah ya dada yaban Annabi Ismail, ya ce mutum ne mai umartan iyalinsa da sallah. Ke ma idan Allah ya baki miji na ƙwarai, to zaki ga yana miki faɗa akan ki sallah. Annabi Ismail yana umartan iyalin shi, da za mu yi bayani a kansu yau insha Allah. Yana umartan su su rinka yin sallah. Ya'muru ahlahu bis salati waz zakati, da zakka ma, cewa in kun samu dama, kuna da hali, ku ba da zakka. Kenan zakka ba sai a iya lokacin annabi kenan aka farlanta ta ba, har sauran annabawa ma ana ba da zakka. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma shi yardajje ne a wajen ubangijinsa.
Wannan duka yabo ne Allah ya shi a cikin suratul Maryam aya ta 54 har zuwa aya ta 55. A wata ayar a cikin suratul An'am aya ta 86, wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna 'ala al'alamin. Allah ya jero sunan waɗannan annabawa da Isma'il da Al-Yasa'u, annabi Isma'il, annabi Al-Yasa'u da annabi Yunusa da annabi Lut. Allah ya ce dukkan su mun fifita su akan talikan bayi a zamaninsu. A wata aya cikin suratu Sad aya ta 48 Allah ya ce wazkur Isma'ila wal Yasa'a wa dhal kifl wa kullum min al akhyar. Ka ambata Isma'il da Al-Yasa'u da dhal kifl, dukkansu Allah ya ce suna cikin zababbu. A wata aya cikin suratul Nisa aya ta 163, inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Mun yi wahayi gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu da kuma sauran annabawa da suke bayan shi. Wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq. Mun yi wahayi wa Ibrahim, mun yi wahayi wa ‘'ya'yansa guda biyu, Isma'ila da Ishaqa. Amma mun sani cewa Ishaqa shine babba da Isma'il. Ishaqa ɗan gidan Nana Saratu, Isma'il ɗan gidan Nana Hajara. Wa Yaqub, wannan shi kuma ɗansu ne. Wal asbat, da sauran jikoki. Wa Isa wa Ayyuba, da Isa da Ayyuba. Wa Yunusa da Yunusa, wa Haruna da Haruna, wa Sulaiman da Annabi Sulaiman. Wa ataina Dawuda zabura. Allah ya ce mun ba wa Dawuda, Annabi Dawud, littafin zabura. Duka waɗannan annabawa da Allah ya ambace su yabo yake gare su ba suka ba. Annabi Ismail lokacin da ya girma ya kai munzalin buƙatar mace a kusa da shi, to ya yi aure daga ƙabilar Amalikawa. Daga ƙabilar me? Amalikawa. Wata mace ce a masha Allahu, a nan ya aure ta a wannan ƙabilar. To amma ba a ci sa'an zaman ba, ba a ci sa'an zaman ba. Dan kuwa wata rana da mahaifinsa ya zo ya ganta a gidan shi ta yi masa wani abu na rashin kyautawa, Annabi Ibrahim ya ce to ya sallame ta, ya rabu da ita. Sunanta Umara bintu Sa'ad. Sunanta me? Umara bintu Sa'ad Ibnu Usama Ibnu Al-Ukail ko Akil Al-Amaliki. Za mu faɗi yadda hadisin ya zo, yaya aka yi Annabi Ibrahim ya ce a sake ta. To kin ga wannan yana nuna cewa rashin kyautawa uban miji zai iya kashe miki aure. Saboda Annabi Ibrahim bai san an aure ta ba, ya zo gidan neman ɗansa Annabi Ismail, ya ga matar, kawai sai ta faɗi wasu maganganu marasa kyau wanda za mu zo kansu yau insha Allah ku ji abin. Take da zai tafi ya ba da umarni, kuma ta bakinta ba ta sani ba, aka sallame ta. Da aka ki ba hankali da rashin hankalinki da gajeren tunaninki za ki iya kashe aurenki ta dalilin sirikinki ko surukarki. Kuma shari'a ba ta hana ba idan uba ya ga ɗansa ya auri ya mara kimtsi, mara tsari, ya ba shawara ya ce ka sallame ta, wannan ba za ta zauna a cikin zuri'ar mu ba. Kuma ita ma uwa ai ba za ta bari ɗanta ya auri yar banza ba. Bayan ya rabu da ita sai dai daɗa auren wata, inda su annabawa ba za su zauna haka ba. Ya je daɗa auren wata, a suka ci gaba da zama. Annabi Ibrahim ya sake dawowa kamar yadda hadisin ya zo, ya zo ya ga sabuwar mata ce ba wacce ba. Sai ya gaya wa matar ya ce in mai gidanki ya zo ki ce Ya kula da ke, a ci gaba da riƙe ki. Ita kuma sunanta Sayyida bintu Madad, Sayyida bintu Madad, bintu Madad ibn Amr. Ita kuma daga ƙabilar Jurhumawa ne. Wancan Amalikawa, wannan kuma daga ƙabilar Jurhumawa, daga Jurhum, daga Bani Jurhum. Duk da wasu malamai suna cewa ita wannan matarsa ta uku ne ba ta biyu ba ne a wani ƙaulin. Ita wannan matar da mahaifin shi ya ce riƙe ta, ta yi albarka, don sai da ta haifa masa ‘ya'ya maza guda 12 a jere. Akwai Nabit ɗan Annabi Ismail ne, akwai Kaizar Ibnu Ismail, akwai Azbal Ibnu Ismail, akwai Sishi Ibnu Ismail, akwai Musmi'a ko Musammi'a Ibnu Ismail, akwai Mash Ibnu Ismail, akwai Dusa Bisad ko Dausa Bisad ɗan gidan Ismail, akwai Azar ɗan gidan Ismail. Wannan takwara ya yi wa kakan shi kenan. Akwai Yatur ɗan gidan Annabi Ismail, akwai Nabish ɗan gidan Ismail, akwai Tima ɗan gidan Ismail, akwai Kaizama ɗan gidan Ismail. Wannan su ne ‘ya'ya guda 12, kuma duk maza ne, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari dangane da wannan mata ta Annabi Ismail ta farko wanda ya aure ta daga ƙabilar Amalikawa, Umara bintu Sa'ad. Ita ce matar da Annabi Ismail ya fara sakinta, da kuma Sayyida da na gaya muku, Sayyida bintu Madad, wanda Annabi Ibrahim ya ce ita kuma a riƙe ta kar a sallame ta. Abdullahi dan Abbas ne ya ruwaito hadisin. Ga yanda hadisin yake kamar haka. Wasu mutane ne na ƙabilar Jurhum, ƙabilar Jurhum, mutane ne na ƙabilar Jurhum suka zo gurin na Hajara, ita ce mahaifiyar Annabi Ismail. Suka ce da Allah suna so ta ba su wurin zama, za su zauna kusa da ita saboda sun ga akwai ruwa a wajenta. Ta ba su dama, kuma alhamdulillah suka zauna. To, ta ji daɗin zama da su gaskiya, don sun mata kirki. Da suka zauna ma da su ma suka ji daɗin zaman, sai suka aika wa danginsu da 'yan uwansu, suka ce ku taho ga wurin zama mun samu. Wannan farkon Makka kenan, farkon samar da garin Makka kenan. Kun gane ƙabilar ku? Ƙabilar Jurhum. Suka zo suka zauna tare da Nana Hajara da 'yan uwansu gaba ɗaya. Yaron ta yi girma, Annabi Ismail ya koyi larabci daga bakin waɗannan ƙabilan Jurhumawan da suka zo suka zauna kusa da su. Kin san yaron ki yana zaune cikin yaransu zai koyi yaransu ai, saboda ai shi yaren Annabi Ibrahim ai ba larabci ba ne. Ina fata ana fahimta. Daman Larabawa duka dangantakansu ai yana cikiya zuwa ga Annabi Ismail ne. Ya ƙware da larabci sosai har ya girma. Kawai da suka ga yaron yana da hankali, wannan ƙabilar Jurhumawan sai suka ce wa Nana Hajara, Wannan ɗan naki ko za mu ba shi ɗiyarmu ya aura a ƙulla zumunci. Allah sa kuna ganewa. An yi zaman daɗi, kuma dama haka abun yake idan aka zo aka yi zaman mutunci, aka yi zaman arziki, aka yi zaman daɗi, sai ki ga kin ɗauki ɗiyarki kin ba wa abokanan zama. Ai yana faruwa ko ɗiyarki ta auri wani. Duk wannan ba matsala ba ne, abu ne mai kyau, masu karamci suna yi. Ana iya haɗa aure idan zama ya yi daɗi, in an karanci halin mutane. Kawai sai suka ce bari mu ba da ‘yarmu ga ɗanki. Wannan yana nuna cewa ashe uwa tana iya tawallin harkar auren ɗanta in uban baya nan. Yanzu a nan gurin kun ga babansa bai sani, to ai ba su ma san inda baban yake ba. Da Annabi Ibrahim ya sake, wato ya kama hanya ya tafi ya batta, ai bai dawo ba sai da shekaru, yana ce yana da'awa yana aikin Allah. Amma dai Allah ya san cewa ya ajiye matarsa da ɗansa a wannan guri, ashe za a yi Makka ne a wurin. Don haka Annabi Ismail ya yi aure, Annabi Ibrahim bai sani ba baban shi. Ashe yanayi yakan iya sa ɗa ya yi aure ubansa ma bai sani ba. Wataƙila ya yi tafiya, wataƙila yana wata ƙasa, wataƙila ya shiga wani sha'ani, ya shiga wani abu ne daban. Kuma wannan yana nuna ashe mahaifiyarki za ta iya wuce miki gaba a komai na hidimar biki. Mahaifiyarka kai ma za ta iya wuce maka, ba wani laifi ba ne. Musamman ba su da kowa fa sai ita Hajara. Da haka a nan aka yi haɗe-haɗen da aka yi kawai har aka yi masa aure kawai. Kai na Hajaran na akwai haƙuri wallahi. Ni dai ina karanta tarihin nan nace da Allah zai taimake mu ya ba mu mata masu haƙuri irin na Hajara, wallahi da mun huta, wallahi da ba mu tsufa da wuri ba wallahi. Amma yanzu namiji yanzu yanzu yake tsufa wallahi, saboda bala'i da wahala a gida. Gashi mata suna gasa maza, sai haƙuri. Wannan mata tana da haƙuri. Nan duk zaman nan da aka yi ba miji, har ɗan ya zo ya yi aure, tana ta kula da ɗa. Shi kaɗai kuma kin ga gashi, shi kaɗai ake ta labarinsa. Ko kin ji wani? Shi kaɗai ne. Amma ki duba da ta yi haƙuri, duba yadda Allah ya wa ɗanta albarka. Ana cikin wannan yanayi sai na Hajara ta rasu. Wallahi sai ta rasu. Sai ga Annabi Ibrahim can shekaru ya kewayo, ya zo duba iyalinsa, sai ya samu Nana Hajara ta rasu, ga ɗansa kuma ya yi aure, gidan ya dawo hannun Ismail. Dama ita kadai ne. Ya zo ne ya duba su, ya ga ɗanshi da ya bari ƙarami, ya kuma ga matarsa, ashe rai ya yi halinsa. To da ya zo Annabi Ismail ɗin ma bai same shi ba, sai ya gama shi ma bayan da ya zo gurbin gidan kawai ya dai tarar da gida kawai, sai ya tarar da wata mace a gidan, bai same ta ba, bai same shi ba kai, matarsa kuma babu. Sai ya tambayi wannan matar Annabi Ismail ɗin, Umara bintu Sa'ad ɗin, ya ce ke ina mijinki? Alamu abu da ya san shekarun da ya tafi ya bar Annabi Ismail, dama ya kamata a ce ya yi aure ai. Sai ce ke ina mijinki? Wannan kuma yana nuna ya halatta uba ya shiga gidan ɗansa kenan, tunda ai shiga gidan yayi. Da haka babanki zai iya shigowa gidanki har ɗakinki, kamar yadda babanka kai ma zai iya shigowa gidanka har ɗakinka, a zo a duba a ga me kuke yi. Wata uwa ta ce tab, ai malam bana wasa, ai zan gaya wa in zan je gidan ƴata bana gaya mata zan je. Na ce me yasa? Ta ce a'a, ai in na ce mata zan je za ta yi wani gyare-gyare, so nake in je in gaya take rayuwa a gidan, kwatsam sai dai ta ganni. In na je kuma bana zama, zan shiga kicin ɗinta ya take yi, in ga gadon mijinta ya take, in ga ɗakinta, in ga toilet ɗinta, In ga kaza, in ga gidanta akwai shara, akwai kimtsi. Da nan ne zan gane cewa shin tarbiyyar da na mata ta ɗauka ta ci gaba da yi ko ko ta lalace. In na zo na ga komi a wargaje, a watse, gajerun wanduna a jejjefe, kayan fitsari a wawwatse, ɗan kwali a jefe, zani a can, tsummokara a can, an yi shanya, ga kayan kashi da fitsarin yara, to na sa akwai matsala. Har kicin nake shiga in ji ta, ta ce sai na duba jeren kwanukanta da tsarin kwanuka abincinta, yaya take kula da mijinta, yaya tsaftan gidan, akwai ƙanshi ko babu, akwai turare ko babu. Wannan matar ta burge ni gaskiya abin da ta faɗa, kuma haka ɗin yana da kyau. Saboda wallahi wasu matan abin ba labarin ba daɗi. A waje kam zaki ganta tatas, amma wallahi in kin je gidanta ba zai gano ba. Akwai ƙazamai a cikin ku na a'udhu billahi. Tarkace dai, tsummo kara dai, babu abin da babu. Mijin haƙuri yake yi kurin. Wani in ya zo ya ce sai na nemi inda zan kwanta, dan ta cika gadon da tsummo kara da buhu akan gado, a'a wani wata tukunya akan me, abadu Allah. Ai ku tsiyar ku ba kwa so a faɗi gaskiya. Wai wai ina faɗa wai a'a haba. To nawa a nan ma masu ajiye buhu akan gadon guda nawa ne? Kawai ku gyara, kun san ni da ku ba ɓoye ɓoye ai. Yawwa, kar ta san kar ne, in gaya muku gaskiya kawai. Duk macen da ba ta kimtsa gidanta, wallahi ina miki rantsuwa, kawai ki shirya sai dai ki ji kishiya a gadon bayanki. Zai je ya samu wata 'yar zamani, 'yar kwalliya, 'yan matan nan na zamani masu tsafta da yanga, ya zo auro ta, zo ce ta gana miki azaba. Ki kula, gyara gidanki. Amma mutum ya je gidan abokinsa ya rinka sha'awar gidan abokinsa sama da gidan matarsa, saboda ya ga matar abokinsa ta fi kulawa. Wani fa baƙi yayi za a dafa masa abinci, ce kai ba zan kashe kuɗi na in kai wannan banzar ba. Ya ce abokina da Allah ga wannan kayan abinci da nama, ka ce matarka ta mana abinci. Ya ce gidanka ba? Ya ce a'a. Ya ce ɓarnar kuɗi ne, haka za ta lalata abun, bata iya ba, ba kimtsi ba tsari. Ya ce ba zan kashe kuɗina ba. Mijinki ya yi baƙi sai dai ya tura gidan matar abokinsa a yi abinci, kuma a kawo gidanki a ci abincin. Ai kin ji kunya wallahi, wallahi kin ji kunya. Ki gyara, ko za ki ji haushi, ni kam zan gaya miki gaskiya. To kun ji abin da ya faru? Sai Annabi Ibrahim ya ce da ita, ke ina mai gidanki? Ta ce ya fita nema. Bata tambaye shi ina gajiya ya sanda zuwa ba, ta gaishe shi, tana ganin dattijon mutum tsoho ba, shekara 100 da wani abu ba. Ina mai gidanki? Bata san ba cewa sirikinta ne, amma ko da bata sani ba, yanzu tsoho dattijo ya zo gida ba za ki gaishe shi ba, ba za ki mai tarban baƙi ba. A riwaya aka ce yana kan dokinsa, yana kan doki bai sauko ba, take ba shi amsa. Sai ya dada mata tambaya ya ce to yaya rayuwar taku? Ta ce muna cikin sharri da masifa wallahi. Ya ce to kawai mata ba sai ta ci gaba da ƙara surutu ba, ta ce muna cikin ƙunci, muna cikin matsi, nahnu fi dhiqin wa shiddatin, muna cikin ƙunci, muna cikin matsi, muna cikin wahala. Kawai baki san tsoho ba, baki san daga ina yake ba. Ta buɗe sirrin gidan gaba ɗaya, ta bankaɗe, ta gaya mai. Ta ce yanzu ma ya tafi jeji ne farauta, zai nemo mana abin da za a ci. Rayuwar ba daɗi, ba na jin daɗin zama da shi. Annabi Ibrahim ya shiru, ya ce to, ya yi tunani, ya ce wannan yanzu matar ɗansa ne, annabin Allah.
To kin ga hajiya, kina ji na? Ba daidai ba ne ki rinka zuwa kina bayyana asirin gidanki, kina bankaɗa asirin gidanki, komai sai kin faɗa. Ba a yi. Ko ana cikin matsin cewa yake alhamdulillahi Allah dai mana rufin asiri, ba laifi muna ɗan jalabtawa, ba yabo ba fallasa dai, ki ɗan yaba. Ko da mijin baya yi, ai Allah yana kallo kin rufa wa mijinki asiri. Ballagazar mata, watsatsiyar mata, ita ce matar da ba ta rufa wa mijinta asiri, tona shi take yi. Kuma zaman yau da gobe dole sai an rufa juna asiri. Ke kanki wallahi akwai abun tasko, abun kunya, abun waye a tattare da ke, amma mijinki yana rufa miki asiri. Nawa nawa ne abin da mace take yi a gida wadda abun ashe ne, amma mijinta yake lulluɓe ta baya faɗa. Wani halin naki in an gaya wa iyayenki sai babanki ya zo da tsumagiya ya zane ki, amma ya haƙura ya ƙyale ki. Da haka a nan gurin nasihar da zan muku, za ku ji illar tona asiri da rashin rufawa miji asiri da rashin rufawa kai asiri abin da ya jawo. Kuma ke ma idan baki daina ba sai wannan abin ya same ki. Kowa ya sani ba daɗi ake ji ba a zaman aure, kowa ya sani. Kaɗan ne a cikin masu aure suke jin daɗin. Amma me amfanin tonon asiri, tonon silili? Ki je gidanku ki zagi mai gidanki, ƙannenki su zo ki zagi mai gidanki, danginki su zo ki zagi mai gidanki, kullum mai gidanki a matsayin zagi, kuma kina nan kin makale masa ba ki rabu da shi ba. Sai sharri, kuna cin arzikinsa, kuna tozarta shi. In fita auren daɗi ne ki fita mana. Zaurawa nawa ne suke titi suna zaune suna neman irin naki miji ma ba su samu ba. Ba ku da godiyar Allah wasunku, ba ku da haƙuri. Wani lokacin kuma wallahi ba laifin mijin ba ne, yanayi ne na rayuwa. An samu canjin rayuwa, da an samu cikin walwala, to yanzu kuma abin ya ja baya. Ba za ku rufa kanku asiri ba? Wata mata aka ce da mijin samun mijin ya zama babu, abin ya yi ƙatar kayanta ta yi gaba ɗaya ta fita daga ɗakin mijin ta koma can ɗakinta tana ta ɗan jalabta ta ajiye mai abincinsa a nan kicin, in ya ga dama ya zo ya ɗauka. Maganar alaƙar aure babu, ai saboda bai da kuɗi, ta tare ya ma haƙura. Talauci malam ba abin da baya jawo mutum a gida. In Allah ya jarrabe ka da mata mara wallahi. Yasa na sha faɗa wa maza, kar mutum ya gaggawa wajen aure. Wallahi ina son ka, wallahi ƙaunarka nake, wallahi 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 darling, wallahi my serious, my maƙaryaciya, wani serious ɗin waye. Ka rabu da ita, sai ka yi bincike a kanta. Wata komi ta ɗauko sai ta ce wai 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 mijinta wai my love, my heart, my life, my tuwo, my miya. Wata ganin har ta kara ma my dankali. Wai ai soyayya, wai komai, wai shi kan komai nata ne ai. Mai kaza, mai kaza, amma in ta shiga gidan kuma ba a guri. Ku daina yi. Ku zauna da mazajen ku da rufa asiri. Yanzu ku mata, yanzu dan Allah sai an miki magana ki rufa mijinki asiri? Wallahi ba sai an muku wa'azi ba. Akwai wani ɗan adam da ya san asirin ɗa namiji irin mace? Akwai shi? Ai babu. Da shugaban ƙasa, da sarki basaraki, da yallaɓai, duk wani mutum da kike gani babba ne, ana ganin girmansa da matsayinsa, ana masa kaza, ana masa kaza, a tafin hannun matarsa yake. Wani babban malami ana ce da shi Shehu Juha, kamar yadda malamai suke karantawa Qissatu Juha.
Babban malami, ga rawani, ga ilimi, ga ɗalibai masu yawa, babban mutum. In ya zo kowa ya ba da guri, in yana magana a yi shiru, in yana kaza kaza kaza, a raka shi, a yi waye, a yi waye. Sai wata rana wani ɗalibinsa ya zo gida ya aiko shi, sai yana yi wa matar magana, sai ta ga ɗalibin yana ta rawar jiki, malamin ko baya nan amma yana ba da saƙon malamin kamar yana gabansa yana. Ta ce, kai da Allah ta saurara. Ta ce, ba wani ba ne turo? Ya ce, a malam ne. Ta yi dariya. Ta ce, ni na san shi sama yadda kuka san shi. Ke ba ka bara nan. Ta ce, bari ka gani, shiga nan gurin ka ɗan ɓuya, zai dawo daga karatu. Malam ya dawo da karatu da rawaninsa da kwagiri da sanda da menene da waye. Ɗan ɗalibi kan an makalar da shi, ya ce ya tsaya a gefe. Matar sai ta taho irin za ta tare shi, tana kallon ta ce, a yau kuma? Ta ce, to da rawa nake so ka shigo ka ƙaru su. Sai ce to, ya ce to kamar ya yau kuma haka za a yi? Ta ce, rawa nake so ka shigo da kawai. Shehu Jahama sai ya cire rawani ba, sai ya cire babbar riga, ai ya baro makaranta, sai fara rangazawa, yana rangazawa, tana yi wa kaɗa haka, ɗan kaɗa haka, kaɗa haka, sai da ya zo har gabanta. Kuma duk sai ta ce, to ga yanda za ka yi. Sai ta sarrafa shi. Ashe ɗalibi kam yana can ya makale, yana ganin yadda matan malami take gigita shi. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallah. Ta ce yadda yake zuwa muku, ni kuma ba haka yake zuwa wajena ba. Duk yadda namiji yake, yadda yake da waye da waye, in ya zo wajen zuwa wajen matarsa akwai yanayin da zai zo, ai ba haka zai zo ba ko. Tana kallon shi. Namiji a hannun mace sai Allah. To Allah ya yi mace ne dama mai rufe asiri ce. Ai shi yasa kika ga maza suke cikin rufin asiri, matansu ba sa zuwa titi su ta watsa su, saboda ai uwarsa ma bata san sirrinsa ba kamar ke. Uwarsa ta san sirrinsa yana ƙarami, ke ku kin san sirrinsa yana babba. Allah ya yi ku a ɗabi'ar ku ya kamata ku rufe asiri. To ki riƙe wannan a matsayin misali, kamar yadda kika rufe asirin mijinki a irin wannan al'amura, baki yaɗa kika ce kaza kika ce kaza ba. Yanzu idan kin rasa abinci, in kin rasa sutura, in kin rasa kaza, in kin rasa kaza, sai ki je ki yaɗa asirin mijinki. Bai da kyau. Ta gama surutu da faɗin maganganu, Annabi Ibrahim yana kan dokinsa bai sauka ba. Sai ce, fa idza ja'a zawjuki faqra'i alayhi salam. Idan mijinki ya zo ki ce ina gaishe shi. Wa quli lahu yughayyiru atabata babi, kuma ki gaya masa ya canja ƙofar gidan shi. Kin ji magana annabawa, kin ji magana manya. Ita kan bata sani ba. Ki duba malama ka Annabi Ibrahim, malam yayi wata irin rayuwa, ya yi shekaru ya tafi baya nan, aikin Allah yake da'awa. Da ya dawo yana kan dokinsa, wataƙila da ya tarar da ɗan ya zauna ya kwana ɗaya, biyu, uku ma ya yi mai ta'aziyya su gaisa da juna. Amma da yake matar ta masa tarba, mummunan tarba, sannan kuma wataƙila ya zo daman ba zai daɗe ba tunda bai samu matar shi ba, zai zauna a gidan surukinsa ne ko surukarsa. Sai ya ce, idan mai gidanki ya zo ki ce masa ina gaishe shi. Amma fa bai ce ki ce babansa ya zo ba. A'a, ai annabi ne shi, Allah zai sanar da shi cewa babanka ya zo. Sannan ki ce da shi ya yi maza maza ya canja ƙofar gidansa. Ita kan ta ɗauka ƙofar gida za a canja mata, ashe ita za a canja ba ta sani ba. Yana tafiya sai ga Annabi Ismail ya dawo niki-niki da kayayyaki na itace ne, a'a ya je daji kamar dai da namiji yake zuwa nemo abinci ya kawo iyali. Bawan Allah, matar ta gama zage shi, ta gama Dukansa ta gama faɗan duk abin da faɗa, gashi kuma ya dawo da nan abin da za a ci. Wallahi malama, yana shigowa gidan nan sai ya ji alamar, ya ji ɗoriya, ya ji ƙanshin kamar ubansa ya zo gidan nan. Haka kawai Allah ya kimtsa masa, sai ya ji jikinsa ya bashi kamar ubansa ya zo. Kawai yana zuwa bai ce wa matan nan komai ba, sai ce hal ja'akum min ahad, akwai wani mutum ɗaya, wani ya zo gidan nan? Anya ba ku yi baƙo ba kuwa? Qalat na'am. Matar ta ce eh, ƙwarai kuwa, ja'ana shaykhun kaza wa kaza, wani tsoho, ki je da ta ce ba, wani tsoho ya zo mana mai sifar kaza kaza kaza. Wallahi tana bayanin sifar kawai sai Allah ya kimtsa masa a ransa, ya ji cewa ai wannan babana ne. Ya ce da ita me ya ce miki? Sai ta ce ya tambaye ni ina kake, na ba shi labari. Ya ce sai kuma ya ce miki me? Ta ce sai ya tambaye ni yaya halin rayuwarmu a nan gidan yau, kaifa aishuna. Ya ce sai kika ce masa me? Ta ce sai na ce muna cikin matsi, muna cikin wahala. Ki duba matan nan don Allah. Aikin san malam, wasu matan fa akwai tsaurin ido fa. Wata ta rutsa mijinta, kai ɗin banza, kai ɗin wafi, ɗan iskan gari irin ka. A mijin in ban da larura ba, wallahi zaman larura nake da kai. Ga kanan kamar me kai, zama da kai ma ba asara ba ne in ka isa ka sake ni. Shi ko mijin mai haƙuri yana ba komai, rayuwa ne, ba komai, ki yi ki gama. Ai Allah ya jarabu wasu mazan ba za su iya rabuwa da mata ba. Wani ya gaya wa matarsa, ban sani ba ko kuskure ya kome, ya ce kin gan nan ba na saki, duk abin da za ki mun ba zan saki ki ba, ni dai in rubuta na saki ki ba zan yi ba. Malam, ka yi kuskure. Ba a gaya wa matan wannan zamanin haka. Ai wuka ka ba ta makami ta murƙushe ka. Ai ce mata za ka yi fada. In an samu matsala fa akwai damuwa. Ya kamata ki riƙe gidanki. In kika zo da shaidanci da fitina bai gagara ba, zan iya rabuwa da ke. Ta ji a ranta cewa in ta yi ba daidai ba za ka yi sallamanta. Amma ka ce wa mace wai duk abin da za ta yi wai ba za ka sake ta ba, a ina. Ko da ke ra'ayi ne ma mutum zai iya faɗa kuma ba laifi yayi ba. Amma dai matan wannan zamani da yawansu ba su da kirki. In ta fahimci cewa ai duk tsiyar da za ta yi ba za a sake ta ba, to za ka iya zuwa gidan ma ka zo ka neme ta ka rasa, wata rana ta tafi yawo. Ka nemi abin da za ka ci ta hana. Annabi Ismail bai ce mata komai ba, sai ya ce mata fa hal ausaki bi shay, ko ya miki wasiya da wani abu? Ta ce a ƙwarai kuwa. Sai annabi Ismail ya ce to me ya ce miki baban nawa? A ya ce me ya ce miki shi mutumin? Ta ce ya ce in ce maka assalamu alaikum. Ya ce bayan nan fa? Ki duba annabi da iya tambaya, iya ta binta daki daki, da kanta ta kawo kanta za ta yanka kanta. Ya ce bayan nan fa? Sai ya ce, sai ta ce masa ya ce in gaya maka ka canja ƙofar gidanka. Kawai sai ya ce da ita za ka abi Ibrahim, wannan tsohon da kika gani da ya zo miki akan doki, to babana ne Annabi Ibrahim, shi ne babana. Allahu akbar. Kenan sirikinki ne, yau kin kwafsa. Wa kad amarani an ufariqaki, kuma cikin wasiyar da ya baki ya ce in rabu da ke, ke ba mata aure na ba ne. Yace ilhaqi bi ahliki, tafi gidanku, na suke ki sai an jima. Sai kuka, sai haɗa kaya, aure ya mutu.
Me ya jawo? Ku ban an samu kuna zare min ido. Me? Halinta, halinta, halinta. Baki shi ke yanka wuya. Ki gyara halinki. Wata mata ta saki jiki, ta je ta yi zage-zage, ta zagi uwar miji, ta zagi uban miji, ta yi rashin mutunci, ta yi kaza kaza. Labari ya koma wa uwar miji, labari ya koma wa miji. Aure kan babu aiko. Wani ya ce wallahi duk matar da ta zagi uwata har abada na rabu da ita, kuma wallahi ba laifi yayi ba. Ta haifa miki ni kuma ki zo ki zage ta? Malama, an gaya miki wani abu yau fa, har group ake budewa fa na zagin iyayen miji, group na chatting na ƙawaye. Wannan ta turo ta zazzagi uwar mijinta, ta zagi uban miji, ta faɗi halinsa, ta ɓaɓɓata shi a WhatsApp fa, a Telegram fa, suna da group ɗinsu. Ƙawayen da ba ma sanin su kika yi ba, ba duka kika san su ba, kuma duk abin da ka rubuta, rubutunka da voice ɗinka da komai yana nan. Kwafa kawai wani zai ko screenshot zai iya ɗauke je tura wancan. Ai wannan wayar da kuke gani yanzu, wani chatting chatting, ai ba sirri a ciki. Ba mamaki kishiyarki tana ciki group ɗin, ya zaki ki gane? Yanzu da mutum zai iya zuwa shiga group ma ba da lambar wayarsa ba, da wata lamba daban da ba a san shi da ita ba. Ki saki jiki ki ta rashin hankali, ko ki ta rubuta text message kina tura wa ƙawarki, ƙawar ta zo ta turo wa mijinki ko ta tura uwar mijin. Yanzu fa mata abin da suke mana, idan mace yar ƙawarki tana son sirrinki, da ta zo wannan wayar tana buɗe ta kawai sai ta buɗe Bluetooth. Iyayena mata, Bluetooth wani abu ne da ake tura saƙo, abin nan yana shiga kawai, ta iska yake shiga. Kuna hira da ƙawarki za ta ɗebe duk abin da ke cikin wayarki. Haka ake yi. Da ta kunna Bluetooth ɗinta, ta kunna naki, ta yi accepting, ta yi receiving, sai ta ajiye wayar. Ke ba ki sani ba, kuna ta hira, iya ta shiga duk picture ɗinki, hotunan ki da kika ɗauka a tsirara, da wanda kika tura saurayi, da wanda kika tura wane ne, ta ɗebe su gaba ɗaya. In ma voice ne ta tuttura, in ma videos ne duk ta tuttura. Kuma kuna zaune, ba wayar take ta karɓa ta kwana ba. A'a, shi yasa ba a fiye ba wa kawa waya ba. Wai kawai ki wai ga wayarki ta daddana, ta daddana, ko kin tafi kama ruwa ko kin je alwala, kafin ki dawo ta daddana, ta jone, ta kwashe komai. Wallahi sai dai ki ganki a duniya. Ba sirri yau kuma ba amana. Da wanda suke zuwa sayan kati su ba da wayar su, wai aje a sai musu kati a kanti, wai mai kanti wai daddana, wai sa musu kati. Yau yanzu ba gyaran wayar ka idan ka bayar fa, gyaran wayar ki in ta lalace ka bayar, in aka samu mutumin banza mai gyaran wayar, kafin wayar ta dawo ya kwashe komai naki. Kawai sai dai ki ga hotunan ki marasa daɗin gani a duniya, ba wanda zai so ya gan shi in ba ke ba, amma sai ki gan shi a duniya. Ban sani ba kuna hankalta, kuna ganewa? Yau kam jikin ku ya sanyi. Ya ce babana ne ya ce ki kama hanya ki tafi. Ya ce na sake ki. Ya ce tafi kawai. Annabin Allah yana sallamanta kawai sai ya auri wata. Annabi Ibrahim ya ɗauki lokaci mai tsawo bai dawo ba. Ya sake dawowa wata rana kuma sai ya dawo bai samu Annabi Ismail ɗin ba, ya daɗa fita. Bayan ya sake sabon aure, ya shiga gidan Annabi Ismail, ya shiga wajen matar, sabuwar matar, amaryar kenan da Annabi Ismail ya aura. Ya ce ke ina mai gidanki? Ta ce ya tafi yana neman mana abinci. Na farko dai a riwaya aka ce ta yi marmara ba, ta karɓe shi, ta wanke masa kansa, ta gyaggyara masa abin da ɗin dokinsa, ta kakkaɗe masa ƙura, Ai masa abubuwa dai da yawa. Ki duba, bata fasan kawai ta ga dattijo ne tsoho, bari ta taimake shi. Ki duba matan kirki, ita ce mai kula da surukai. Matan kirki mai kula da uwar miji, matan kirki matan arziki mai kula da uban miji, matan kirki matan arziki mai son dangin miji, ba mai gaba da dangin miji da yan uwan miji ba. Dan uwanki ya zo kina cin, dan uwansu ya zo kina cin arziki a wajensa, kuma kina nufin sa da sharri da bala'i. Ai siyasa ake yi. Mallake uwar mijinki, yi mata hidima, ba ta abin da take so, a zauna lafiya. Ai kin gama da ita tunda kin ɗauke ɗan da shi kike kwana, yana hannunki. Amma in baki nemi sulhu da iyayen mijinki ba, ba za ki samu zaman lafiya a gidan aurenki ba. Komai yadda yake son ki, wallahi bakin cikin da za ki rinka tararwa sai hana ki bacci. Faɗan da ya fi ƙarfinka bai da shi wasa. Haka ake. Kin ga wannan mata, ai lalle kam lalle ta iya. Annabi Ibrahim ya ga hankalinta, ya ga tunaninta, ya ce kaifa antum, yaya kuke baiwar Allah? Ya ce yaya rayuwarku? Ta ce alhamdulillahi nahnu bi khairin wa sa'a, muna cikin alheri, muna cikin yalwa da rufin asiri. Malama, ki duba bambanci, duba bambancin mace biyu. Shi za mai ganin mace a kyalkyalinta, a waye waye, ba shi ba ne, ba shi ba ne wallahi, ba a fuska ba ne, ba a kyan jiki ba ne, ba a rawar kai ba ne, ba a waye ba ne ba. Hali, hali. Akwai mutumin da ya ce wallahi malam, matata in za ka sa mata yatsa a hannu, ka sa mata yatsa ka a bakinta, wallahi ba ta tauna ba. Ya ce ni dai ba zan iya tuna mun ci jayayya da ita, na ce a yi abu kaza ba ta yi ba. Mace ce mai da'a. Ya ce ba ta da damuwa, ga haƙuri. In abu ya ɓata mata rai sai dai in ji tana kuka kawai, sai dai ga hawaye a fuskarta. Ni ma ɗan kama ɗan nawa hawaye in je ɗan shashafa ta in ce yi haƙuri, Allah baki haƙuri. Haka ake rayuwar mai daɗi. Ba ta iya buɗe baki ta zagi miji. Ke ba ba haka kike ba. Ya ce ko da daɗi ko ba, ya ce wala ko ba ta da lafiya, sai dai ni in gane ba ta da lafiya in ɗaga mata kafa in ce je ki huta, amma wallahi hidima take min da gaske. Amma matan yanzu wasu da tana bacci mijinta bai isa ya tashe ta taimar abin karyawa ba. Wani aka ce yaya ka zo kullum kana sayan abinci da safe? Ya ce to ba ta tashi. Na yi magana ta ce ba wanda ya isa ya tashe ta da sassafe, ita sai ƙarfe 11 take tashi. Ya ce ni kuma ma'aikaci ne, ƙarfe 7 na fita 8. Haka zai je yana tura layin shinkafa da wake, ɗan waken safe a siyo masa. Yana da mata, iya da kaftareren gida, ga mota, amma mata tana can tana kwance a gida kamar doya aka ajiye. Wani ya dawo gidansa ya ce ina abinci na? Ta ce ban yi ba. Ko akwai magana? Ya ce babu. Ta ce fita ka je ka siyo mana. Kuma ya fita ya je ya siyo, kuma ta zo ita ta buɗe ledar, ta ɓare takardar mai ya jarababbiya da ita aka cinye. Ba ta da kunya, ta buɗe ta ce ban yi ba. Mutum mai haƙuri ya je siyo abincin ya kawo. Ta ce a je a siyo a kawo musu. Wata ta buga masa waya ta ce yau fa ka taho da abincinka. Ya ce me ya faru? Ta ce wallahi ba ni da ra'ayin abincin, ba zan iya, ba zan ɗora abinci ba yau. Me ya faru ba ki? Ta ce a lafiya ta kalau, kawai ba da ra'ayi ne. Ta ce to. Haka ya tsaya a bakin mu hanya ya je siyo. Irin wannan azabar ba kuke wa mazajen ku, irin wannan ba kuke yi. Wani ya dawo ya ce ina abinci na? Ta ce baka san hanyar kicin ɗin ba ne? Ya ce na sani tun da ni na gina shi. Ya je gama ƙuruncinsa ba komai. Ya ce haka suke kwana. Wani ya dawo gida ba taryen kirki, ba lale maraba, ba sannu da zuwa, ba abinci, ba abun sha, ko ɗan shayi da za a ba mutum da daddare jika maƙogwaronsa ya ɗan samu ƙarfi ƙarfi ba ta yi ba. Ya zo ya kwanta can wajen ƙarfe 2, 2:30, sai ya ji ana tashi, sai ya ga mutum a zaune a tsakiyar gado Matar ce fa tana zaune ta naɗe kafa guda biyu, tana tashi tana haka, tashi ka gani tashi. Yace lafiya? Tace lafiya kalau, ina da magana ne. Yace kuma ƙarfe 3? Tace yanzu za a yi magana. Yace wance karki zo ki mun masifa da daddaren nan, wallahi sai ka tashi, na rantse da Allah baka isa kai barci ba, wallahi kaza kaza kaza. Yace malam haka na zauna ta gama mun bala'in da za ta yi min, tana masifa ina gyangyaɗi. Mata, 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 Allah kare mu. Ai malam du kullum idan kai sujada kai addu'a Allah raba ka da sharrin mace. Yace malam haka ne maza maza na yi alwala lokacin fita sallah bai ba, na je na jira ladanin mu, ni ne farkon ma buɗe masallaci. Yasa wani ya ce duk lokacin da ka ga wani namiji yana sammakon zuwa masallaci lokaci lokaci, to ba mamaki matarsa ce ta koro shi. Ba zuwan Allah ba ne, bala'in ne yayi yawa a gida. Wannan abun kuma ku tambaya haka yake faruwa. To irin wannan mata dan Allah ya za a yi zaman lafiya? Mijinki yana cikin bacin rai, mijinki yana cikin damuwa, ba za ta tada bala'inta ba sai ukun dare wallahi. Kuma dole ya haƙura, dole ya haƙura. Akwai wanda ya ce wallahi malam kwana ta sha, ta ritsa ni wallahi, maman momi ki sake ni, ba za a sake ka ba wallahi kaza. Bala'i masifa. Ha. Wannan baiwar Allah Annabi Ibrahim ya tambaye ta, ta ce a'a muna cikin jin daɗi da yalwa. Malamai suka ce wallahi bayanin da ta yi ɗin fa rufe asirin miji ne kawai, dan a lokacin ma ya tafi daji nema ne. Ta yabi Annabi Ismail, ashe ba ta sani ba baban shi ne. Ke ko ba ya zo an yabi ɗansa ba dole ya ji daɗi ba. To shi yasa ki kula. Wani lokacin wallahi za a iya kiran ki a waya ma ana rikodin baki sani ba, a zungure ki ki faɗi wani abu akan mijinki ko uwar miji ko uban miji ko wani abu, ana rikodin. Duk abin da aka faɗa ki ce alhamdulillah. Kuma kin ga ƙawaye ko? Wallahi ki daina yadda da ƙawaye. In kina neman mai yaudara a yau ƙawa, sai wanda Allah ya kuɓutar. Ba su da kirki, ƙawarki za ta iya kashe miki aure. In kika saki jiki kika yi ta zuba surutu kika yi magana, sai dai ki je ki ji maganar ta bulla a gidan surukanki, ki duba sama da ƙasa ki ce wallahi ni ban yi maganar na kowa ba in ba wance ba, wance ko aminiya ta ce na yarda da ita ba za ta yi ba. Ashe kuma wancan ne ta ɗauka ta je ta faɗa ita ma wa ƙawarta, ita ma ta je ta faɗa. Kina ɗan zaman zaman ki yadda auren da yake wahala yake tsada, a zo a shuka miki masifa. Ki daina yi. Ai yanzu ai rufa juna asiri ake, ai sesi sesi ake, kowa da irin iyayen da za ka yi mu'amala da shi. Annabi Ibrahim ya ce yaya abincinku? Kuna samun abinci? Ta ce nahnu bi khairin wa sa'a. Ta ce alhamdulillah muna cikin yalwa. Ya ce mata tambayoyi, ya ce yaya abin sha fa? Ta ce ba komai, muna shan ruwa, abin shan mu ruwa muke sha. Ya ce to kuna samun abinci sosai kuna ci? Ta ce har da nama ma, yana zuwa yi farauta a kawo mana nama mu ci. Ta yi miji ki duba wacce kuma ballagazaggiya. Haka kuke dama. Yanzu namiji da yake da mata biyu ko mai mata uku, wallahi malama ya san asirin ku taras. Kowane namiji zai iya rubutu akan matarsa, ya san halin kowa. Akwai mai shegen kwaɗayi, akwai mai kitibibi da gulma, akwai mai haƙuri, akwai mai tausayin miji, akwai mai jin ƙai, akwai mai caji aljihun miji, akwai wacce in ta gani ko naira 5 ne za ta ajiye a inda ta gani, akwai wadda ko shara ta zo ta ga kuɗin mijinta wallahi za ta share wurin ta ajiye shi inda ike. Akwai wanda biron mijinta in ya ajiye wallahi ba ta canja biron wurin zama. Da haka in zai shekara 100 ya je ya dawo wallahi zai tara. Akwai wanda ya manta wajen naira 200,000 da wani abu, kuɗin nan sun fi shekara. Ya aka yi ya aka yi, wata ran ya zo bincike kawai sai ga kuɗi, sai ce ke wannan kuɗin fa? Sai mata ta ce ba kuɗin ka ne mana. Ya ce kuɗi na? Ta ce wai baka san da su ba? Ya ce yaushe na ajiye su? Ta ce ai kuɗin ka ne yau shekara guda.
Ina ɗauka ajiyewa kai. Ta ce wallahi tallahi na manta, na manta, Allah ya miki albarka, ba ki kashe ba? Ta ce don me zan kashe kuɗi na ne? Yanda ya ajiye sunna haka ya zo ya tarar shekara guda har kuɗin kamar za su lalace a cikin tsummo kara ya ajiye. Ya ɗauki kuɗinsa ya ɗan wari wani abu ya mata abin alheri. Ta ce a'a, har da wahala kuma, to na gode. Duba mace mai amana, duba mace mai gaskiya. Amma wata ina to yanzu yarinyar yanzu, budurwar yanzu, wanda daga zuwa hira, daga hira za ta fara leƙa aljihunka. Kana shigowa tana dubawa ta ga da ɗan tudu ko yaya, tudun waya ne ko abu wani ɗan abu mai ɗan kauri. In ka shigo da jakarka, kai kunna mun ƙarisa da Allah. In ka shigo da ɗan jakarka ana ɗan dubawa, ko ka zo da ɗan wani abu a kulle. Duniya ce kawai a gaban su, sai abin da Allah ya yi. Kai, wannan mata ta yaba Annabi Ibrahim. Kawai sai Annabi Ibrahim ya ce Allah mubarak lahum fil lahmi wal ma. Allah ka musu albarka cikin naman da suke ci da ruwan da suke sha. Manzon Allah da ya zo bayani a hadisin yake ce sahabbai walam yakul lahum yawma idin habbun, ko ƙwayar abinci ɗaya babu a gidan, ƙwaya na abinci babu a gidan. Walau kana lahum, da a ce akwai ƙwayar abinci, da Annabi Ibrahim ya hada da wannan ƙwayar abinci ya yi musu addu'a. Sai Annabi Ibrahim ya ce idan mijinki ya zo ki gaishe shi, kuma ki ce da shi ya riƙe ƙofar gidansa, ya tabbatar da ƙofar gidansa ya gyara ta. Kwatsam bayan dattijon nan ya tafi, sai ga Annabi Ismail ya dawo, sai jikinsa ya daɗa bashi cewa akwai alamun fa baban shi ya zo gidan nan. Sai ya ce hal atakum min ahad, akwai wanda ya zo? Ta ce na'am. Waye? Ta ce atana shaykhun hasanul hay'ati, wani dattijo mai kyakkyawan yanayi ne dan Allah. Ta ce wacce kuma? Ta ce wani tsoho. Wannan kuma ta ce wani dattijo mai kyakkyawan yanayi. Ta yabi tsohon, ba ta san waye ba. Sai ya ce me ya ce miki? Ta ce ya tambaye ni ina kake. Ke me kika ce? Sai na ce ka tafi nema. Ya ce miki wani abu? Eh, ya tambaye ya rayuwar mu. Ke me kika ce? Ta ce ai muna cikin alkhairi, haka na gaya masa. An gaishe ki. Ya miki wasiya da wani abu? Ta ce ƙwarai kuwa. Ya ce me ya ce? Ta ce ya ce in ce maka assalamu alaikum, kuma ya ce in gaya maka kula da ƙofar gidanka. Kawai sai ya juya ya kalle ta yana mai murmushi ya ce za ka abi Ibrahim, babana ne Annabi Ibrahim, kuma ke ce ƙofar da ya ce in riƙe ki, ina shaida miki kin samu gindin zama a gidan nan. Babana ya ce in kula da ke, babana ya ce in riƙe ki. To malama, kin ji sirrin da ya sa ‘ya'ya suke kula da iyayensu. Idan kika bari kika samu matsala da uban mijinki, to za a iya samun damuwa. Kin ji sirrin da ya sa mazaje ba sa wasa da maganar iyayensu mata. Ashe babanka yana iya baka shawara akan ka riƙe matarka ko ka rabu da ita. Ya ce to ya ce in riƙe ki in kula da ki. Can wasu shekaru sai ya dawo. Yana dawowa sai ya zo ya tarar da Annabi Ismail a gida yana feƙe kibiya ta harbi zai fita daji ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiya a gindin rijiyar Zamzam. Guri ya yi albarka har bishiya ta tsiro. Yana ganin Annabi Ibrahim, Annabi Ismail ya tashi ya ruga da gudu ya rungume shi, irin yadda ɗa in ya ga ubansa yake. Ki duba duk shekarun baya ya zo ya zo ya zo bai same shi ba, yanzu kuma sai ya zo gashi ya gan shi, yana ganinsa ko magana bai yi ba. Ya ga dattijo dogo sun ɓalelan mutum mai kyakkyawar halitta, kawai jikinsa ya ce ai babana ne. Ya je rungume shi Ya yi masa irin abin da ɗa yake wa ubansa da kuma yadda uban yake wa ɗa, shi ma irin gume, shi ma ya riƙe shi, suka riƙe juna suka daɗe. Ya ce, ya Ismail, ya Ismail, ya Ismail, ya ɗana Ismail, inna Allah amarani bi amri. Ina shaida maka na zo ne in gaya maka Allah ya umarce ni da wani abu. Ina so kai min da'a akan abin da Allah ya umarce ni shi. To, Annabi Ismail ya shiru tunda ya san dai da can Annabi Ibrahim ya bashi labari, Allah ya bashi umarni ya ce yanka shi. To yanzu fa. Sai Annabi Ibrahim kafin ya gaya mai ya ce, wato ilu ni za ka taimake ni akan wannan al'amari? Sai Annabi Ismail ya ce, wa ilu zan taimake ka ya babana. Ya shiru. Sai Annabi Ibrahim ya ce, fa inna Allah amarani an abniya hauna baitan. Allah ya umarce ni ne a nan wurin inda kake, a nan wurin kusa da Zamzam ɗin ya ce in gina masa ɗaki a wurin. Kin ji malama, ashe ɗakin Ka'aba nan Allah da kansa ya ce a gina masa shi. Ya kamata ki tara kuɗi ba ki je ba? Ya kamata mai gidanki ya tara kuɗi bai je ba? Ya kamata mutum Allah ya masa rufin asiri bai maza ya je Makka ba? Allah ka kai mu Makka. Allah ka kai mu wannan ɗaki naka. Allah ka samu na da rabo mu ciki. Wallahi ko sana'a zaki ki tara kuɗin ki, mijinki bai sani ba, ki tattara ki samu na kujera. Ke mai gida ina neman izini zan je unguwa. Ina zaki je? Kai min izini da zan je unguwa. Na baki dama sai ki ce to zan tafi Makka. Ba unguwa ba ne? Babbar unguwa ke. Ya ce Allah ya ce in gina masa ɗaki a nan gurin. Ya ce zan taimake ka, zan taimake ka. Daga nan ne kawai suka kama gini mana. Allah ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tuna yayin da Annabi Ibrahim ya daga foundation, ya daga asasi, tubalin gini na ɗakin Allah. Ɗansa yana wulla masa tubali, shi yana ginawa. Ashe Annabi Ibrahim magini ne. Ginin ado ɗin nan, ginin ƙasar nan da kuke gani, ba akwai ginin ƙasa ba a garin nan? To da irin wannan Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba. Da duwatsu yana jefawa, yana yin gini, yana rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah ka karɓa mana, kai ne mai ji, kai ne masani, kai ne mai ilimi. Da haka aka gina ɗakin nan har aka rufa shi. Kai, wannan gida na Nana Hajara, gidan nan yayi albarka. Malama, ina Nana Hajara? Ta rasu. Duk wannan labarin da aka yi, Nana Hajara tana kabari. Ina Nana Saratu? Ta tafi ta bar mijin. Duk wannan abin da aka yi babu. Shi yasa mace ki biyayya da ladabi wa mai gidanki, ki tafi ki bar alheri, ki shuka alheri. Daga nan nake neman addu'a gare ku da mutanen duniya duk da suke kallon mu dangane da wata baiwar Allah, ɗalibar mu, 'yar Hizba a nan, sakatariyar mu ta Hizba. Jiya jiya Allah ya mata rasuwa da azahar. Gaba ɗaya yau in Hizban nan ba ku ga fuskar su duk suna cikin damuwa ba. Wallahi mutuwa aka yi. Jiya muka je muka mata sallah. Matan nan ina kallon ta a nan, gata nan kullum shekara. Wannan taimakon da ake tattarawa kullum ita take har haɗawa ta rubuta ta ajiye. Sakatariya ce, tana cikin masu rai masu mana hidima a wannan addini. Matar ɗan uwa ɗalibinmu Abdulaziz, mijinta ma haka yake. Ni tun da na zo garin nan ina wa'azin nan, Abdulaziz muna tare da shi, mijinta dogon mutum mai haƙuri. In aike shi ne in je nan, Abdulaziz ko takalmi baya bari na riƙe wallahi. Ina fitowa a masallaci zai riƙe, da na fita zai buɗe mota, ya gyara wurin karatu. Tun muna Darul Hadis can, Abdulaziz haka.
Allah ya ɗauki ransa kwatsam ya faɗi ya mutu. Bawan Allah na muna ƙaunarsa. Kullum idan matan nan ta zo na ganta sai na tuno Abdulaziz mijinta. Ita ma haka aka yi ta ciwo, aka yi ta fama, ta fama da ciwon zuciya shekara 10. Kullum shekara sai ta zo na ba ta addu'a. Kullum sai ta turo da ruwa na Zamzam ko ruwa in yi mata addu'a, ta ce malam kamar addu'a na rinka sha. In na ba ta addu'a nan sai ta zo ce malam na ji sauƙi, ni ma sai in ji daɗi wallahi. To ban sani ba, shekaran jiya haka kurin a gida sai nake tambayan wani ɗan hizba, na ce ni wance kan ban ganta ba ai, ban ganta cikin masu aiki ba. Yace tana nan. Ta ce to alhamdulillah, na ɗauka dai kawai irin yanayi ko bata fara fitowa aiki ba ko na, ashe ba lafiya. Ta ce a bata abinci ta ci, ta ce ya ishe ta ta ƙoshi. Mahaifiyarta take gaya mun jiya, ta ce baba a dafa mun kifi. Ki duba wani ikon Allah, ta ce kifi take so kuma a dafa fa, ba ya soya ba. Kin san wani abun mamaki? Manzo Allah ya faɗa abun farko da za a fara girma ɗan aljanna da shi shine kifi, hantar kifi. Lokacin da na je mata ta'aziyya a lokacin da la'asar, bayan la'asar, uwar ta ce ga kifin nata malam a kan wuta ban sauke shi ba, yana nan gashi nan ba wanda ya ci kifin. Ko kin san wani abu na biyu? Ta ce a dafa mata ruwa za ta yi wanka. Aka dafa ruwan, ƴarta ta ɗauka ta kai mata banɗaki. Uwar ta ce ƴar ta raka ta banɗaki ta kai ta. Insha Allah wankan da bata yi ba kenan, ashe ruwan da za a yi mata wanka ne. Ba wannan kaɗai ba, yadda Allah ya girmama matan nan ta samu mutuwa a watan Ramadan, watan alheri, watan afuwa, watan da Allah ya ce wa Annabi ya rufe ƙofofin wuta gaba ɗaya, ya buɗe ƙofofin aljanna. Ai mutuwa a watan Ramadana inda da imani ba ƙaramar nasara ba ce wallahi. Muna mata murna da wannan mutuwa a wannan wata, kuma muna fatan Allah ya karɓe ta a matsayin shahidiya da hidima da ta yi wannan addini. Yanzu haka uniform ɗin da na hizba yana nan a gidan nan, amma ba wanda zai sa uniform ɗin. Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata. To haka rayuwa cikin uwana, shine amfanin wa'azi in an je a aiki da shi, kowa ya gyara, ba wanda zai dawo a duniyar nan, duk tafiya za mu yi gaba ki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.